Zauren Shanshani. Wake tsoron Malam El-Rufa'i ya zama minista? Malam Shanshani, wai shin don Allah wane ne ke jin tsoron ganin Malam Nasiru El-Rufa'i ya zama minista a gwamnatin Tinubu? Wannan tambaya ce wani ya yi, inda ni kuma ba tare da ɓata lokaci ba na shiga nazari domin tanadar masa da waɗannan bayanan a matsayin amsa kamar haka. Na farko dai, manyan waɗanda ke tsoron ya zama minista su ne manyan dillalan makamashi, waɗanda suka haɗa har da wasu attajirai da ke mallakar kamfanonin raba wutar lantarki a Najeriya. Domin abin da waɗannan mutane suke tsoro shine suna da kyakkyawan zaton za a bashi ma'aikatar makamashi, kuma suna sane da irin himmarsa da jajircewarsa a duk inda ya zama ya samu kansa. Don haka idan ya zama minista a wannan ma'aikata, zai kawo masu cikas. Zai tabbatar da cewa an yi duk abin da ya dace wajen daƙile cuwacuwar da ake yi a samar da lantarki a ƙasar nan. Zai tabbatar da cewa lallai duk wani mai kawo matsala a wadata lantarki a ƙasar nan an yi maganinsa. Wannan shine dalilin tsoron nasu, kuma dalili kenan suke ta haƙilan ganin majalisar dattijai bata wanke shi ba. Rukuni na biyu da suke adawa da Malam El-Rufa'i su ne wasu 'yan siyasa da suke ganin zai hana su rawar gaban hantsi a gwamnatin Tinubu, musamman ma suna ganin yana da tasiri a wasu jihohin Arewa. Akan haka wasu 'yan siyasa a jihohin Kaduna da Kano ba su son ganin Malam El-Rufa'i ya zama minista. Misali, a Kano an san cewa yana da alaƙa da fahimta tsakaninsa da Gwamna Abba Kabir Yusuf. Haka kuma an san irin zumunci da amanar da ke tsakaninsa da Sarkin Kano Murabus Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Waɗannan mutane suna tsoron idan El-Rufa'i ya zama minista, komai na iya faruwa a siyasance a Kano. Kuma suna tsoron zai iya taka rawa wajen ganin amar da aminin nasa a gadon sarautar Kano. Wasu mutane kuma da suke adawa da Malam Nasiru El-Rufa'i su ne 'yan Shi'a, waɗanda suke ƙullace da shi saboda rawar da ya taka wajen korar Malam El-Zakzaky daga Zaria. 'Yan Shi'a ba za su riƙe hannu su ga Malam Nasiru ya samu nasarar zama minista ba. Dalilin kenan ma lokacin da aka ambata sunansa suka shirya zanga-zangar nuna rashin amincewa da shi. Suka je har ƙofar majalisar tarayya ɗauke da kwalayen da ke ɗauke da rubuce-rubucen adawa. Wasu kuma da ke adawa da Malam El-Rufa'i kuma suke tsoron ganin ya zama minista su ne wasu kabal na tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari. Irin waɗannan mutane suna tsoron kada El-Rufa'i ya zama minista domin zai iya rikita musu lissafin su na siyasa, musamman a Arewa a zaɓe na gaba. Ana zargin cewa irin waɗannan rukunan mutane ne suke ta haƙilo da faɗi tashi suke bin hanyoyin daƙile aniyar Malam Nasiru El-Rufa'i ta zama minista. Su ne suke bin kwanoni a majalisar tarayya, suke ɗaukar nauyin rubuce-rubucen ɓatanci a kafafen watsa labarai domin cimma manufarsu. Abin jira a gani shine, shin za su yi nasara? Shin shugaba Tinubu zai jefar da El-Rufa'i haka duk da cewa shi ba ƙashin yaɗawa ba ne? Kowa da ya san irin gwagwarmayar da ya sha wajen ganin shugaba Tinubu ya yi nasara.